Yau na Allah na yi kukan rashin zuwa Madina, wai yaushe zan shiga rauda?
Rabbi ka kai mu Madina ta raudar Annabi miyo ibada.
Rabbi ka kai mu Madina raudar Annabi miyo ibada.
Shi lamarin Annabi ba a yin raɗa. Kadara ke bayyanawa a shaida. Yau zan yi batun waje mafi tsada. A duniya ba wajen da ya fi rauda. Rauda nan ne babbar fada. Rauda kuma nan ne babban gida. Rauda nan ake rabon lada. Rauda ciki Annabi yake sujjada. Rauda nan aka wa Annabi shimfiɗa. Rauda nan yayi wa Fati Ahmada. Rauda nan aka binne na Jabul Huda. Rauda nan ne kabarin Muhammada. Rauda aljanna ce Annabi ya faɗa. Ya Allahu, kai mu cikin rauda. A cikin rauda kusa da Annabi, Rabbi ka yarda miyo ibada. Walla bagun da ya fi rauda a gaban kowa za mu faɗa. Rauda a ɗaki na Sa'ida Aisha matar Muhammada, a ɗakin Annabi yake shingida, yayi barci har ya gyangyaɗa. Burina in ganna a rauda kusa da Ahmad Muhammada, da sai na gama suratu Ma'ida, karatun sallah zan yi sujjada. Giyar son Annabi ita na kwankwada, giyar da na sha zuciya ta hukuda. Na kamu da son Annabi har abada. Burina na yi wa Annabi kasida. Yaban Annabi ya fi komai fa'ida. Allah da kansa ya yabi Muhammada, don haka ni ma yabansa na tanada. Shi ya haska duniya, shamsul huda. Ƙura dakar Rabbi, ƙarshen jakada. Khataman nabiyyin, sarimul ida. Nabiyyu rahmati, nabiyul huda. A kiyama kowa shi yake biɗa. Shi Rabbi ya ba ceto saltuɗa. Shi ne fa yanzu kwance cikin rauda. Duk wanda baya ƙaunar raudar Annabi yana roƙusa da kada. Mata, ku ji me za mu faɗa, ba a yayin mace mai rangwada. Kyau ko fari ba a biɗa, kawai riƙe Annabi Muhammada. Yanzu za ki zama uwar gida, miji ya kira ki da sayida. Rikisan Annabi saki ji gida, gun maza a zaki yi tsada. Idan maza suka shaida ba ki san Annabi, za su ba ki takarda.